Ta cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Lahadi, 18 ga watan Janairu, shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 29 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa 'yan sanda sun kama waɗanda ake zargi da kashe wata mata da yaranta a Kano. A shekarar 2025 dai an yi garkuwa da mutane a lokuta mabambanta sau takwas a Najeriya. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta yi martani kan ƙorafin tawagar Senegal. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa Tarayyar Turai za ta yi taron gaggawa kan barazanar harajin Trump. Kasance tare da ni Maryam Sani Aliyu domin jin cikakkun labaran. Rundunar 'yan sandar jihar Kano ta kama wasu mutane ake zargi da kashe wata mata a unguwar Ɗorayi Ciranci da ke birnin Kano. A cewar wata sanarwar da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar ranar Lahadi. Kaman ya biyo bayan wani samame da jami'an 'yan sanda suka gudanar bisa umarnin Sufeto Janar na 'yan sanda ƙasa Kayode Egbetokun. Sanarwar ta ce an kama waɗanda ake zargi ne bayan wani aiki da aka gudanar a daren ranar Asabar 17 ga watan Janairu. 'Yan sandan sun ce bayan binciken farko da aka gudanar, wanda aka bayyana a matsayin jagorar ƙungiyar wanda kuma ɗa ne ga matar da aka kashe ya amsa laifinsa. Ya kuma yi bayanin cewa ƙungiyar na da hannu a wasu mummunan hare-hare a jihar. Kayayyakin da aka kwato daga hannun waɗanda ake zargi sun haɗa da fi da ke jike da jini da wayoyin hannu guda biyu na waɗanda aka kashe da adda da kulake da wasu kuɗaɗe da sauran makamai da ake zargi an yi amfani da su a yayin harin. Rundunar 'yan sandar ta ce ana ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin, inda ta ƙara da cewa za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu da zarar an kammala bincike. Kamar sauran shekarun da suka gabata a baya, a shekarar 2025, Najeriya ta fuskanci jerin garkuwa da mutane waɗanda suka girgiza al'umma sanadiyyar rashin tsaro da ƙasar ke fama da ita. A Najeriya, matsalolin tsaro da ƙasar ke fuskanta sun haɗa da hare-hare masu ikirarin jihadi da 'yan bindiga ko 'yan fashin daji masu satar mutane domin neman kuɗin fansa da rikicin manoma da makiyaya. Sai dai a alƙaluman da kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited mai nazarin al'amuran tsaro a Najeriya da ƙasashen yankin Sahel ya fitar, kamfanin ya ce an samu raguwar matsalar tsaron a shekarar da ta gabata idan aka kwatanta da 2024. Cikin rahotonsa na shekara da shekara da yake fitarwa, Beacon Security ya ce an samu ragi na mutane da hare-haren 'yan bindiga suka kashe da waɗanda aka sace idan aka kwatanta da shekarar 2024. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta yi watsi da ikirarin da hukumar ƙwallon ƙafa ta Senegal ta yi game da rashin adalci a tsare-tsaren da aka yi gabanin wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka da ke gudana a Morocco. A wata sanarwa da ta fitar, hukumar ta jaddada cewa ta yi ƙoƙarin tabbatar da daidaito tsakanin dukkanin tawagogin da suka halarci gasar ta bana. Hukumar CAF ta himmantu kan tabbatar da adalci da gaskiya da kuma bin ƙa'idoji, in ji sanarwar. Ta kuma ƙara da cewa CAF ta yi aikin kafaɗa da kafaɗa da kwamitin tsare-tsaren gasar na cikin gida don tabbatar da yanayi iri ɗaya ga dukkanin tawagogin da ke halartar gasar. Martanin da zuwa ne bayan Senegal ta fitar da wata sanarwa inda ta yi zargin rashin adalci a tsare-tsaren da suka shafi walwalar da tsaron 'yan wasan gabanin wasan da za ta fafata da Morocco masaukin baƙi. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na sanya sabon haraji kan wasu ƙasashe takwas da ke adawa da shirinsa na karɓe ikon yankin Greenland ya janyo suka daga shugabannin ƙasashen Turai. Firaministan Birtaniya ya ce taken ba daidai ba ne, yayin da shugaban Faransa Emmanuel Macron bayyana lamarin a matsayin abin da za a amince da shi ba. Kalaman na zuwa ne baya da Trump ya sanar da ƙarin harajin kashi 10% kan kayayyaki da aka shigar da su Amurka daga Denmark da Norway da Sweden da Faransa da Jamus da Birtaniya da Netherlands da kuma Finland, wanda zai fara aiki a ranar 1 ga watan Fabrairu. Trump ya ce zai iya ƙara harajin zuwa kashi 25 kuma zai ci gaba har sai an cimma yarjejeniyar. Bayan barazanar Trump, Tarayyar Turai ta kira taron gaggawa da ƙarfi a.